Dala miliyan 50, dala miliyan 50. Wannan aikin jiya jiya muka aikata shi, jiya misalin 12 na dare muka aikata shi, mun samu dala na miliyan 50. Idan an ce muku ga sirri ku ɗauka ku aikata, sai ku dinga ganin kaman ba mai yi ba ne. To akwai bayan Allah sassaƙe a faɗin duniya waɗanda su kuma da sun ga asiri ƙoƙarinsu su ɗauka su ga sun aikata shi. Akwai bayan Allah waɗanda kullum da sun ga asiri ƙoƙari suke su sa a yi masu, wasu su yi da kansu, wasu kuma in ba su iya yi su sa a yi masu, wasu kuma su sayi turare su yi, wasu kuma su yi tambayoyi. To wannan sirri ne wanda za ka mallaki kuɗi miliyan ɗai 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 har miliyan 50 na dala ko na sefa ko na riyal ko na euro ko CD ko pounds ko ringgit ko lira ko dirham ko rufi ko wanne kalar kuɗi. Shekaran jiya muka yi bayani akan sirrin da ake mallakar miliyan 50. Akwai wata mata a nan jihar Maiduguri take. Eh, jihar Maiduguri take. Eh, ba he dai na faɗi yankin da take ba, amma dai a taƙaice a Maiduguri take. Ta ga wannan asiri daga farko har ƙarshe. Ta ɗauki lambar waya ta kira take bayani kan tana son wannan sirri amma ba za ta iya da kanta ba. Muka gaya mata ga kuɗin da za ta ba da a sayi turare, ta turo da kuɗin. Aka sayi turare aka aikata mata aiki, an samu kuɗi dala na miliyan 50. Yanzu dala miliyan 50 aka canza shi a naira, a tunaninka nawa ne? Kuɗi ne masu yawa. Yanzu haka an tura mata kuɗinta dala miliyan 50. To a matsayinta na mace a ce ta mallaki dala miliyan 50. Kai ka tara shekaru, ka cika fuska da gashi, kana ta taƙama kai wayayye ne, amma ko miliyan 5 ba ka da ita, ina wayewarka take? Ka ɗauki asiri ka aikata domin ka mallaki kuɗi. Eh, ka ga asiri ka ɗauka da zuciya ɗaya, ka kira mutum in kana iya yi, ka yi da kanka. In turare kake so, ka saya a aika ma. In kuma so kake a yi ma aikin, ka ɗauki lambar waya ka yi magana a gaya ma kuɗin turare, ka samu ka tura a yi ma aiki ka wuce gurin. To wannan sirri ne wanda ko da kanka kana iya yi, ko da kanki kina iya yi. Maza da mata kowa zai iya yin wannan sirrin. Za ka samu ƙasar gidan tururuwa guda 444, sai ka tankaɗe ta, sai ka samu ƙatuwar ƙwarya ka zuba wannan, sai ka sau turarenka na bukuru maimunatu guda ɗaya, sai shambutu guda ɗaya, dukansu modin ɗin ƙasar Saudiyya, sai ka zo ka zuba su cikin wannan ƙwaryar, sai ka sa faifai ka rufe. Ka samu ɗaki ko shago ko gida ko kango wanda har ka gama ba wanda zai shiga. Ka je ka aje ciki, sai ka dawo gefe. Za ka yi lazumin ka na bismillah, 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 bismillah. Za ka yi shi ƙafa miliyan 1 kacal. Kar ya gaza bai kai miliyan 1 ba kuma kar ya wuce miliyan 1. In ka kammala wannan lazumi sai ka fita waje bayan awa ɗaya ka dawo ka buɗe wannan ƙwaryar, za ka samu miliyan 50 ciki.
Kuma Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
Wassalamu alaikum.